Daga cikin jarumtar Asaidi Aliyu ibn Abi Talib, an ji yadda ya jarumta a Badar, ga Uhudu, ga yaƙin Haibara. To Asaidi Aliyu ibn Abi Talib yana daga cikin jarumtarsa lokacin da za a yi yaƙin Khandak, yaƙin Ahzab, wanda ake mar laƙabi da yaƙin Gwalolo. Annabi alaihi salatu wassalam ya tara sahabbai, ya ce, ya sahabbai, haƙiƙa duniyar kafirai ta haɗu akan za ta yaƙi addinin musulunci baki ɗaya. Ina neman shawara. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa da manzon Allah, ka dinga neman shawara, musamman waɗannan sahiban naka. Annabi alaihi salatu wasalam yana neman shawararsu. Wani daga cikin sahabbai ya tashi ya ce, ya ma'aikin Allah, ina da shawara. Annabi ya ce, me shawararka? Ya ce, ya ma'aikin Allah, ina ganin mu fita daga cikin Madina baki ɗaya, Madina ta wofanta, ya zama na ba kowa a cikinta. Idan waɗannan kafirai suka zo su tarar Madina daga duwatsu sai bishiyu sai dabbobi sai tsuntsaye. Wani ya ce, a'a, ya ma'aikin Allah, ni ina da shawara, ina ganin hakan ba mafita ba ce ba. Annabi ya ce, me shawararka? Ya ce, ya ma'aikin Allah, ni ina ganin a shawara, idan muka ji cewar ga su nan dab suke da shigowa Madina, ai sai mu hau saman duwatsu, mu faɗa cikin kogunan duwatsu, mu ɓuya, ya zama da idan suka shigo su ga Madina ba kowa, mun hau saman bishiyu da duwatsu. Kai, a taƙaice dai wannan ya kawo shawara, wannan ya kawo shawara. Salmanul Farisi mutumin Farisa ne, ya ce, ya ma'aikin Allah, ni ina da shawara, me zai hana mai handak, mai gwalolo? Aka ce, yaya ake yi? Ya ce, ya ma'aikin Allah, mu a garinmu Farisa, idan aka ce za a yi yaƙi, za a ci mu da yaƙi, idan labari ya zo mana kafin afkuwar yaƙin, muna kewaye garinmu da rami ne baki ɗaya, ya zama da cewar zurfin ramin zai kai kamar tsayin dabino, ta yadda duk wanda ya faɗa ciki ba zai iya fitowa ba. Sannan faɗinsa kuma duk inda mutum ya kai da ƙwarewa da iya doki bai isa ya tsallaka faɗin ramin ba. Annabi ya ce, to, ni ina ganin na yadda da shawarar Salmanul Farisi. Sahabbai suka ce, to ya ma'aikin Allah, tunda ka yadda da shawarar Salmanu, to ai mu ma mun yadda baki ɗaya. Annabi ya ce, to a ɗebo kayan yaƙi, aka kayan aiki, aka ɗebo kayan aiki, ana haƙa, wasu na haƙawa, wasu na kwashewa, haka dai aka dinga yi, aka dinga, har shi manzon Allah alaihi salatu wassalam shi ma tare da shi aka dinga haƙan wannan ramin na gwalolo. To bayan an gama baki ɗaya, ba yaƙin za mu ɗauka ba, jarumtar Asaidi Aliyu za mu ɗauka a ciki. Bayan an gama, an kewaye Madina da rami baki ɗaya, akwai wani kafiri, jarumi ne, sadauki ne, gashi ya ƙware wajen iya yaƙi, ana ce masa Amru ɗan Abdu ɗan Wuddi. Shi wannan Amru ɗan Abdu ɗan Wuddi ɗin, ai da shi da ɗansa Hibban, ai suka takura doki, suka matsa, ai sai da suka faɗo zuwa cikin birnin Madina. Duk wannan faɗin ramin, amma sai da suka faɗo, saboda naci da ƙwarewa. Ai suna shigowa Madina, hankalin sahabbai ya tashi, saboda wannan Amru ɗan Abdu ɗan Wuddi an san shi, an san jarumtarsa, an san ƙwarewarsa a yaƙi. Ai yana bayyana a cikin filin Madina, ya ce, hal minkum min mubaraz, shin a cikinku akwai wanda zai fito mi mubaraza? Sahabbai kowa ya shiru, aka rasa mai tanka masa, aka rasa mai ce masa ƙala. Hal minkum min mubaraz, a cikinku akwai wanda zai fito mi fito na fito da shi? Aka rasa. Sai Asaidi Aliyu Ibn Abi Talib yana matashi a wannan lokacin, kawai sai ya fito ya ce, ya ma'aikin Allah, ai min izini na tinkari wannan kafirin. Annabi ya ce, amma ai Ali ya fito, wannan Amr ɗan Abdu ɗin ya ce, kai yaro, ba da kai nake ba. Sai dai Ali ya ce, to ni kuma da kai nake. Ya ce, kai tausayinka nake ji. Ali ya ce, ni ba na tausayinka. Ya ce, zan kashe ka. Ya ce, a'a, sai dai ni na kashe ka. Duk maganar da ya gaya wa Aliyu, a sai dai Ali sai ya mayar da martani. Sai ya ga, a to yanzu shi ai abun kunya ne, kamar yadda yake sadauki jarumi, yaro matashi ya fito ya yi martani ya masa insa kuma ya kasa ɗaukar mataki. Ai Amr ɗan kawai sai ya zara takobi. Yana zara takobi, sai dai Ali ya zara tasa takobin. Ga Amr akan dokinsa, ga Sayyidi Aliyu akan dokinsa. Ai aka zo aka dinga mubaraza, ana fafatawa, wannan ya kai sara, wannan ya kai suka. Saboda ƙwarewa da iya yaƙi da jarumta, sai da suka ɗau kimanin sa'a ɗaya, awa ɗaya, wani takobinsa bata taɓa jikin wani ba, saboda kowa ya ƙware wajen iya yaƙi, ga kai farmaki ga kariya. Ai sai can Amr ɗan Abdu ɗan Wuddi sai ya sari Sayyidi Ali a nan gefen gira. Sai sahabbai aka taso, ya ma'aikin Allah, ga halin da Ali yake ciki, ai masa addu'a. Annabi ya ce, a'a, imani ne zalla ya haɗu da kafirci tsura, a ƙyale su su gwabza su fafata. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya wa sahabbai. Ai aka zo ana fafatawa. Ai Aliyu da ya ga abin ya ci tira, ai sai dai Ali kawai sai ya tsalle, sai ya faɗo da kan dokinsa yana durowa. Ai Amur kawai sai ya bi Sayyidi Ali, Sayyidi Ali kawai sai ya kwanta ya yi rigingine. Shi kuma Amur kawai sai ya ga, a to wannan ai in bi shi da doki kawai in tattake shi. Ai idan ya kai taku da doki, Sayyidi Ali sai ya murgina nan. In ya kai taku da doki, Sayyidi Ali ya murgina nan. Ai haka aka dinga yana yi. Ai da ai can Sayyidi Ali kawai sai ya sari kafar dokinsa, yana sara, ai Amur kawai sai ya faɗo. In ya kai suka ta nan, Aliyu ya murgina, ya kai sara ta nan, sai di ai kawai da ya fusata shi Amru sai ga, a to wannan wani irin salon yaƙi ne. Ai da ya taho a guje da yawa waci sai dai Ali, ai kawai sai jefa shi sama. A tunaninsa kafin Sayyidi Ali ya faɗo ya zara takobi ya raba Sayyidi Ali a sama, wane mutum? Ai yana jefa Sayyidi Ali, kafin Ali ya dawo ya zara takobinsa Zulfiƙar. Sayyidi Ali ya dasa mar a nan muɗigar kansa, ai ya tsarga shi tun daga sama har ƙasa, ya faɗi ya rabu gida biyu. Aka ce duk duniya ba a taɓa raba mutum gida biyu ya rabu daidai da daidai kamar yadda Aliyu ya raba Amru ɗan Abdu ɗan Wuddi. Bayan ya raba shi, sai sahabbai aka taso aka yi kabbara, saboda Asayidi Aliyu ya ga bayansa, ya ga ƙarshensa. Ai Asayidi Ali yana tashi, ai kawai ya tsalle ya hau kan dokinsa, ya nufi Hibban ɗan Amru ɗan Abdu ɗan Wuddi. Kafin sakan Ali ya tura shi jahannama, shi ma maganarsa ta ƙare. To wannan jarumta ce irin ta Asayidi Ali ibn Abi Talib a ina? A yaƙin Khandak. To a taƙaice, daman kamar yadda na faɗa, ba yaƙin za a yi ba, a'a, jarumtar za a ɗan tsakura kawai a faɗa a wuce. To Asayidi Ali ibn Abi Talib ya gwada jarumta, ya gwada ainihin mazantaka a fadar Annabi alaihi salatu wassalam. To Asayidi Ali yana daga cikin girma da daraja da martaba ta Asayidi Ali ibn Abi Talib. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam an je wani alƙarya, alƙaryar da ake ce mata Ghadir Khumm. Ai ana zuwa aka yi abin da za a yi. Annabi alaihi salatu wassalam an yi walima. Bayan an yi walima, Annabi ya haɗa abota tsakanin sahabbai. Annabi ya ce, wane kai da wane, na haɗa ku abota, wane kai da wane. Annabi alaihi salam da ya ga sai dai alkawai sai ya ɗan kautar, sai ya ce wane kai da wane, wane kai da wane. A sai dai Ali sai ga, a to Annabi yana ta raba abota, wane ni Annabi bai haɗa ni da kowa ba. Ai sai dai Ali sai ya ɗan ƙara fitowa fili, Dan Annabi fa ya gan shi. Annabi alaihi salatu wassalam fasihul lisani ne, duk motsin da kai Annabi in ya kalle ka ya san motsinka, ya san me kake nufi, in ya so ya baka amsa, in ya so Annabi ya kau da kai. Annabi alaihi salatu wassalam kawai ya ga Sayyidi Ali, Annabi sai ya kauce, wane kai da wane. A Sayyidi Ali sai da ya fara rayawa a ransa, to a wai shin ko ina yi wa Allah wani laifi ne, ko ne wa Annabi wani laifi ne? Annabi bai haɗa ni da kowa ba. A'a, kai a Sayyidi Ali har ya kasa jurewa, ya ce ya ma'aikin Allah, ka haɗa abota wane da wane, ni baka haɗa ni da kowa ba. Annabi ya ce haba Aliyu, ka yi gajen haƙuri. Ai kai Aliyu, na tanadar maka ni, na tanadar wa kaina kai. Aliyu, ai ni kai ne, kai ni ne. Wannan daraja ce ta Sayyidi Ali. Bayan an gama, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya riƙe hannun Sayyidi Ali, ya tara sahabbansa baki ɗaya. Annabi ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Ya ku sahabbaina, wanda duk na kasance ni shugabansa ne, to Aliyu ma shugabansa ne. Sahabbai suka ce sami'ina wa a ɗa'ana, mun ji mun bi ya ma'aikin Allah. Annabi ya ji daɗi yadda sahabbai suka amince da maganar da Annabi ya faɗa. Ai wannan magana kawai sai ta fara infisha'i, ta fara yawo, tana yawo ta kai ta kai. Akwai wani ana ce masa ainihin Nadaru ibn Haris, aka ce a'a, Haris ne ibn Nu'man sunansa kenan. A cikin Tanwirul Miqbas na Abdullahi ɗan Abbas ya ce sunansa Nadar ibn Haris. A cikin kuma littafin Nurul Absar fi Manaqib Ahlul Baitun Nabiyil Mukhtar ya ce sunansa Haris ibn ainihin Nu'man. Wannan shi kuma mutum ne yana da mutane a ƙarƙashinsa, yana da dukiya da makamantansu. Ai wannan labari sai ya zo wajensa, sai ya ji an ce Annabi ya ɗaga hannun Aliyu ya ce wanda duk annabin ya zama shugabansa ne, to Aliyu ma shugabansa ne. Sai ya ce annabin ne ya faɗa? Aka ce, ya ce ku zo mu je. Ai ya ɗebo tawagarsa, ya hau kan abin hawansa, ya zo ya ƙulle ainihin akalar taguwarsa, aka ce jakinsa, aka ce raƙuminsa a jikin dirka, ya ƙaraso ya zo gaban Annabi alaihi salatu wasalam, ya tsaya ya ce ya ma'aikin Allah, ka ce mu yadda da Allah ɗaya ne, mun yadda Allah ɗaya ne. Ka ce mu yadda kai annabin Allah ne, mun yadda kai annabin Allah ne. Ka ce ai sallah guda biyar, ya ma'aikin Allah, mun yadda muna yi, azhar, la'asar, magariba, isha, asubahi. Ka ce mu je mai azumi, ya ma'aikin Allah, mun bi ka abu a bisa haka, muna azumi. Ka ce mu je aikin hajji, ya ma'aikin Allah, mun je aikin hajji. Ka ce mu ba da zakka, a karɓi dukiya daga hannun mawadatanmu a ba wa mabuƙatan cikinmu, ya ma'aikin Allah, duk mun yarda da kai akan wannan. Amma sai na ji wata magana tana yawo, an ce ka riƙe hannun ɗan ɗan uwanka, ɗan uwanka shine Aliyu, ka ɗaga ka ce wanda ka zama kai shugabansa ne, ya ma'aikin Allah, to shi ma Aliyu shugabansa ne. To ya ma'aikin Allah, ni tambaya ta a nan, wannan kai ne hakan ya ruyi a zuciyarka, ya ɗarsu a ranka ka faɗa, ko Allah ne ya ce ka faɗa? Annabi ya yi rantsuwa, wanda manzan Allah ko bai rantsuwa ba, ka san abin da ya faɗa gaskiya ne. Saboda shi manzan Allah mayan ɗiƙo anil hawa ne, bai taɓa faɗar son zuciyarsa ba, bai taɓa faɗar ra'ayinsa ba, in huwa illa wahayin yuha, face sai wahayi ya sauka ga manzan Allah, Allah ya ce ya ma'aikin Allah ka ce kaza, sannan Annabi yake faɗa. Annabi ya rantsuwa ya ce ya kai wannan Haris, ka sani an Allah ne ya face min na faɗi wannan maganas, ba ni na hakan a zuciyata ba. Ai wannan Haris kawai sai ya juya ya bar gaban Annabi, ya ce ya Ubangiji, har in dai abin da annabinka ya faɗa gaskiya ne, Allah ina roƙonka ka jefe ni da azaba da kanka nake so ka jefe ni. Ai kawai sai nufa wajen ainihin abin hawansa. Allah tun da Allah yake bai taɓa ɗaukar Wani abu da hannunsa na ƙudura Allah ya jefi wani ba. Amma a janibin manzon Allah, a janibin Asayidi Ali ibn Abi Talib, Allah ya ɗauki tsakuwa tun daga al'arshinsa, Allah ya ɗiga mar ita a nan maɗigarsa, ta yi da wurwura ta shiga ta fasa maƙogaransa, ta yi da wurwura ta shiga ƙirjinsa, cikinsa, ta fita ta addubarsa, ya yi tsalle, ya ƙara, ya ƙandare, ya faɗi ya mutu. Sai ga Jibril a ɓace ransa. Jibril ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a haƙurƙurtar da kai. Allah ya ce sa'ala sa'ilin bi azabin waƙa lil kafirina laysa lahu dafi'a. Allah ya ce minallahi zul ma'arij. Allah ya ce ga aya Allah ya saukar, sa'ala sa'ilin bi azabin waƙa. Allah ya ce mai tambaya ya tambaye mu dangane da azaba, ai waƙi'a mai afkuwa, lil kafirina laysa lahu dafi'a. Ai ita wannan azabar idan ta zo wani kafiri laysa lahu dafi'a, bai isa ya ije ta ba, bai isa ya kawar da ita ba, bai isa ya hana ta zuwa ba. Kamar annabi ya tambayi Jibrilu wannan azabar daga ina take, Jibrilu ya ce Allah ya ce minallahi zulmu arid. Ai wannan azabar daga sarki Allahu take, ma'abocin al'arshi mai girma, Ubangiji ma'abocin al'arshi mai girma, Ubangiji mabuwayi. Ai wannan azabar daga Allah take. Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki tsakuwa ya nana mar.